Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu ta cikin shirinmu mai suna Mashahuran Labarai. Shirin Mashahuran Labarai shiri ne da zai dinga bankaɗo muku labarurruka wanda suka ja hankali domin dai yin fashin baƙi a kai. A wannan lokacin shirin namu zai duba ne akan labarin Babban Bankin Najeriya CBN, labarin canjin kuɗi da ya yi. Ku biyo mu domin jin yadda labarin ya kasance. A karo na biyu, Babban Bankin Najeriya CBN ya ce a ranar 10 ga watan biyun shekarar 2023 ne lokacin da aka ƙara na kwanaki 10 na daina karɓar tsohon kuɗin zai ƙare, inda yake ƙara sanarwa cewa kafin zuwan wannan lokaci yake ƙara jan hankulan mutane. Wannan kira dai shine karo na biyu tun bayan wancan wa'adin da ya ƙare. Ko ya al'amarin zai ƙara kasancewa a wannan lokaci? Duba da yadda al'umma suka shiga wani yanayi mara daɗi a karo na farko. Sai labarinmu na gaba shine yau ce ranar yaƙi da cin zarafi a intanet. Ranar 7 ga watan biyu shekarar 2023 ita ce ranar yaƙi da cin zarafi a intanet, wato social media. Ko ka taɓa gamuwa da wani ƙalubale a intanet ko kuma akasin hakan? Ta yaya za ka magance matsalar domin kiyaye ƙara afkuwar hakan a nan gaba? Sai labarinmu na gaba shine yajin aikin ƙungiyar man fetur ta ƙasa. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa, wato IPMAN, ta umarci mambobinta a faɗin ƙasar nan cewa da su rufe dukkanin gidajen mai daga yanzu zuwa abin da hali zai yi. Tun a baya-bayan nan ne dai ake ta samun barazanar yin hakan, bayan da yanzu kuma a ƙarshe suka yi wannan sanarwa. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Fikira 24 TV YouTube channel. Mun gode.